Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji ƙasashen China da Canada sun sanar da cimma wata yarjejeniyar kasuwanci bayan wata muhimmiyar tattaunawa da suka yi a Beijing. An yankewa tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol ɗaurin shekara 5 a gidan kaso. Za mu ji me ya zafi haka. A Najeriya kuwa ana ci gaba da mamakin sauya shekar da ɗan fitaccen ɗan adawa Atiku Abubakar ya yi zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Sai dai ɓangaren na Atiku na cewa.
Wannan abu ba wani abu bane, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa. Allah ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa wanda.
Masu ruwa da tsaki a jihar Sokoton Najeriya sun ce 'yan bindiga sun hana al'umma sakat da kai munanan hare-hare da tarwatsa ƙauyuka.
Ƙasanmu ta koma kamar ba ƙasa ba. Al'ummarmu sun koma kamar ba mutane ba. A ce an yi za a ɗauki mataki gobe gata haka dai har ɗan ta'adda ya ba su lokaci kaza da su tashi su bar wannan gari nasu.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, zamu je har Jamhuriyar Kamaru a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
China da Canada sun cimma wata yarjejeniyar kasuwanci bayan wata muhimmiyar tattaunawa da suka yi a Beijing. Firaministan Canada Mark Carney ya ce yarjejeniyar, wadda ta biyo bayan shekaru da dama ana samun tsamin dangantaka, za ta rage haraji a fannoni da dama da suka hada da motoci masu amfani da lantarki, tare da barin 'yan Canada su shiga China ba tare da biza ba. Shugaba Xi Jinping ya jinjina wa yarjejeniyar, inda ya jaddada cewa akwai buƙatar ɓangarorin biyu su martaba 'yanci da mutuncin junansu. Da yake magana da 'yan jarida, Mr. Carney ya ce duniya ta sauya sosai, inda ya kuma bayyana China a matsayin abokiyar kasuwanci mai mutunci. Gwamnatin Myanmar ta soma kare kanta kan tuhume-tuhumen da ake yi mata na kisan ƙare dangi a gaban Kotun Duniya ICJ. Wakilin Myanmar a kotun da ke Hague ya yi iƙirarin cewa ana ƙoƙarin shafa wa ƙasarsa baƙin fenti ne. Ƙasar The Gambia ce ta shigar da ƙarar, inda ta zargi gwamnatin Myanmar da saɓa yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya kan hana kisan kiyashi a lokacin wani harin soji kan al'ummar Rohingya a jihar Rakhine a 2017.
Myanmar characterizes its 2017 operations there as
Wakilar BBC ta ce Myanmar ta bayyana ayyukan da ta yi a wurin a 2017 a matsayin na yaƙi da ta'addanci, ba wai na zalunci ba. An yanke wa tsohon shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol hukunci kan laifukan da ake zarginsa da aikatawa bisa dokar sojin da ya sanya da bai yi tasiri ba a 2024. Cikin tuhume-tuhumen akwai wuce gona da iri da kuma hana shari'a yin aikinta. Kotun ta ce ya jefa ƙasar cikin hargitsin siyasa kuma bai yi nadama ba. Ta kuma yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 5. Sai dai lauyoyinsa sun ce za su ɗaukaka ƙara.
He is still facing several more trials, including on charges of leading an
Wakilin BBC ya ce akwai wasu ƙarin shari'o'in da zai fuskanta, ciki har da wanda ake zarginsa da jagorantar yin tawaye, inda masu shigar da ƙara ke neman a yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ana samun rahotannin arangama tsakanin 'yan sanda da magoya bayan 'yan jam'iyyar adawa a Uganda bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a jiya Alhamis. Kafafen yaɗa labarai na cikin gida sun ce an hallaka mutane da dama. An yi ta samun fargaba bayan da jam'iyyar ɗan takarar shugabancin ƙasar Bobi Wine ta ce jami'an tsaro sun zagaye gidansa a yayin da ake ƙirga ƙuri'u. Jam'iyyarsa ta ce jami'an tsaro sun yi mishi ɗaurin talala shi da uwar gidansa.
On his social media platform, Wine called on his supporters to go out
Wakilar BBC ta ce a shafin sada zumunta Bobi Wine ya kira ga magoya bayansa su fita kan tituna su yi zanga-zanga. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce sakamakon farko-farko ya nuna shugaba Yoweri Museveni na da kashi 76 na ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da Bobi Wine ke da kaso 20.
Ma'aikatar tsaron Afirka ta Kudu ta ce ta ƙaddamar da bincike kan shigar Iran wani atisayen sojin ruwa na ƙungiyar BRICS da ake yi a cikin makon nan a tekun ƙasar. Hakan na zuwa ne bayan Amurka ta zargi ministan tsaron Afirka ta Kudun da sojojin ƙasar da ƙin biyan buƙatar Amurkar na cire Iran daga atisayen. A cikin wata sanarwa, ma'aikatar tsaron ta ce binciken zai tabbatar da ko an samu rashin fahimta ne ko kuma an yi watsi ne da umarnin da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya bayar kan shigar Iran. Afirka ta Kudu dai na karɓar bakuncin ƙasashen ƙungiyar BRICS, ciki har da China da Rasha, domin yin atisayen wanda ake sa ran kammalawa a yau Juma'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga Afirka ta Kudu. Gwamnatin Afirka ta Kudu ta kaddamar da bincike kan hannun Iran a wani atisayen sojin ruwa da aka yi a cikin makon nan a tekun ƙasar, a daidai lokacin da Amurka ke sukar matakin. Ma'aikatar tsaro da sojin ƙasar sun zargi kin umarnin shugaban kasa na cire Iran daga atisayen, wanda kuma ƙasashen China da Rasha ke ciki, a daidai lokacin da ake mummunar zanga-zangar kin jinin gwamnati a can ƙasar ta Iran. Ga fasarar rahoton Ed Habashan daga Johannesburg.
A cikin wata sanarwa da aka yi amfani da gunduma-gunduman kalmomi, ofishin jakadancin Amurka a Afirka ta Kudu ya ce ya lura cikin damuwa da kaduwa da rahotannin cewa ministan tsaron Afirka ta Kudu da dakarun tsaron ƙasar sun yi mursisi sun ƙi bin jerin umarni daga gwamnatinsu, wadda ta nemi Iran ta janye daga atisayen. A yau ministan tsaro Angie Motshekga ta sanar da kafa wani kwamitin bincike domin gano ko an jirkita ko kuma kwata-kwata an yi biris da jerin umarnin shugaba Cyril Ramaphosa akan yadda atisayen ya kamata ya kasance. Ta kuma dage kan cewa ta miƙa saƙo ga shugaban ƙasar game da shigar Iran cikin atisayen. Jiragen ruwan yaƙin Iran sun taru kafaɗa da kafaɗa da wasu jiragen ruwan Rasha da na China a gabar tekun Cape Town cikin ƙarshen makon jiya domin atisayen, wanda Amurka ta bayyana a matsayin wani abu da babu hankali a cikinsa. Daidai lokacin da Iran ke harbi da ɗauri da kuma azabtar da al'ummarta waɗanda suka yi zanga-zanga. Ministan tsaron Afirka ta Kudu ta ce tana son ta ji rahoto nan da mako guda.
A gaida Muktari Adamu Bawa. To idan shirin namu ya nufi Najeriya, kotun kolin ƙasar ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan tsohon gwamnan jihar Jigawa Aminu Sule Lamido ya shigar, inda ya buƙaci wato inda ya ƙalubalanci hukuncin da kotu ta yanke masa na ƙin bayyana matsayin dala 40,000 da aka same shi da su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Kazalika kotun kolin ta yanke hukuncin cewa a ci gaba da shari'ar wadda ake yi wa tsohon gwamnan Lamido da kuma 'ya'yansa biyu da ƙarin wasu kan almundahanar fiye da naira biliyan 1 a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja. Bayanai na cewa an shafe fiye da shekara 10 ana wannan shari'a ta zargin badakalar kuɗaɗen. Ga ƙarin bayani cikin rahoton Zaharaddin Lawal.
Kotun kolin ta amince da hukuncin watsi da ɗaukaka ƙarar da Aminu Sule Lamido ya ne saboda rashin cancanta. Tun da farko dai jami'an hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na EFCC ne suka kama Aminu a ranar 11 ga watan Disambar 2012 a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano lokacin da yake shirin tafiya birnin Alkahira na ƙasar Masar ɗauke da kuɗi har dala 40,000, abin da EFCC ta bayyana wa kotu cewa ya saba wa ka'ida, kasancewar ya bayyana wa jami'an hukumar kwastan cewa yana ɗauke ne da dala 10,000 kacal. EFCC ta shigar da ƙara, kuma babbar kotun jihar Kano ta yanke hukuncin karɓe kashi 25 cikin 100 na kuɗin da ya ƙi bayyana wa jami'ai a filin jirgi. Hukuncin da Aminu ya ƙalubalanta, inda ya samu nasara. To amma da wannan hukunci na kotun koli zai sake fuskantar shari'a. A gefe guda kuma kotun kolin ta soke hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ya wanke tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido tare da 'ya'yansa Mustapha da Aminu daga tuhumar almundahanan naira biliyan 1 da miliyan 350. Rahotanni sun ce kwamitin alkalai biyar na kotun koli ne suka yanke hukuncin akan korafe-korafen da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta shigar. Kotun kolin ta umarci a mayar da shari'ar zuwa babbar kotun tarayya ta Abuja don ci gaba da sauraron shari'ar. Bayanai na cewa a shekara ta 2015 ne EFCC ta gurfanar da Sule Lamido da 'ya'yansa biyu da wasu kamfanoninsu a gaban wata babbar kotun tarayya da ke Abuja.
Akan tuhume-tuhume 37, ciki har da tuhumar almundahanar naira biliyan 1 da miliyan 350. Bayanai na cewa har kawo yanzu dai babu wani cikakken bayani akan lokaci da za a ci gaba da sauraron waɗannan shari'o'i da aka dawo da su. Na kuma yi ƙoƙarin tuntuɓar ɓangaren Sule Lamiɗan don jin ƙarin bayani, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun shari'a sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma jagoran adawa Alhaji Atiku Abubakar, wato Abba Atiku Abubakar, ya sanar da barin jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Abba Atiku da ya sanar da barinsa PDP zuwa APC ne a jiya Alhamis, yayin wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, wato Sanata Barau Jibrin. Sai dai kuma a martanin da ya mayar, mahaifinsa Atiku Abubakar ya ce shawarar da ɗan nasa yanke bisa raɗin kanshi ne. Ga Abdullahi Bello Diginza da cigaban rahoton.
A ranar Alhamis ne Abubakar Atiku Abubakar da aka fi sani da Abba ya sanar da matakin nasa na komawa jam'iyyar APC da kuma shan alkawarin goyon bayan Bola Tinubu a zaɓen 2027 bayan ficewa daga jam'iyyar PDP, wadda a ƙarƙashinta ne mahaifinsa Atiku Abubakar ya tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata. Hakan ya zo wa al'umma da dama da mamaki ganin adawar da ke tsakanin mahaifin Abba, wato Atiku Abubakar, da shugaban ƙasa mai ci Bola Tinubu. Abba Atiku ya sanar da matakin nasa ne a wata ziyara da ya kai ofishin mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar, Sanata Barau Jibrin. A lokacin jawabin nasa, Abba Atiku ya ce ya koma APC ne saboda salon shugabanci da jajircewa na mataimakin shugaban majalisar dattawan. To sai dai a martanin da ya mayar ga komawar ɗan nasa APC, jagoran adawar Najeriya wanda a yanzu ke jam'iyyar ADC ya ce matakin ɗan nasa na ƙashin kai ne kuma yana da damar bin ra'ayinsa. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jim kaɗan bayan matakin Abba, Atiku ya ce wannan ba abin mamaki ba ne a tsarin dimokuraɗiyya, kamar yadda Abdulrashid Shehu, ɗaya daga cikin masu magana da yawon Atiku, ya min ƙarin bayani.
Wannan abu ba wani abu ba ne, domin shi wato ɗaya daga cikin manyan yaran mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya shiga jam'iyyar APC bisa ra'ayinsa, bisa kamar yadda mai girma Waziri Adamawa ya faɗa a shafinsa cewa ra'ayi ne na ƙashin kansa, wanda kuma dimokuraɗiyya ta ba shi damar duk inda yake gani zai iya zuwa ya dama siyasarsa ya dama. Ina mai tabbatar maka wannan shine matsayin mu.
Na'am, wasu na ganin cewa idan har jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya za ta yi zawarcin ɗa kamar na jagoran adawar Najeriya kuma ta yi nasara, wannan tamkar gazawa ce a gare ku. Me za ka ce?
Ta yaya ya zama gazawa? Kamar yadda na faɗa maka, shine batu ne na ra'ayin kansa. Yana da yanci wanda akalla ya kai shekara 46 zuwa da bakwai ya ga cewa ya yi abin ƙashin kansa, wanda kuma wannan shi yake ƙara tabbatarwa da al'ummar Najeriya cewa mai girma Alhaji Atiku Abubakar, duk sanda Allah ya sa ya samu dama, shugaba ne wanda zai ba 'yan al'ummar Najeriya damar yin abin da ya shafi 'yancin kansu, walau yin zanga-zanga akan wani abu da ya taso, walau wato bayyana a ra'ayoyinsu, wanda zai ba su wannan daraja da girmamawa in dai har zai ba ɗansa wannan dama, wanda kuma shi ne ci gaban da ake so a samu a halin da ake ciki a wannan duniya da muke ciki ta yanzu. Ina mai tabbatar maka wannan abin da ke ƙara nuna wa duniya shine mai girma Alhaji Atiku Abubakar jagora ne kuma ɗan siyasa ne da yake girmama ra'ayi na 'ya'yansa da na 'yan Najeriya.
Bayanai sun nuna cewa Abba Atiku ya kasance ɗaya daga cikin matasan da ke kan gaba a gwagwarmayar siyasar mahaifin nasa, inda a shekarar 2022 ya kafa wata ƙungiya mai suna Haske Atiku Organization domin tallafawa yaƙin neman zaɓen mahaifin nasa. Abdullahi Bello Diginza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ana samun ƙorafe-ƙorafen sakaci da ke kaiwa ga mutuwar majinyata a wasu asibitocin Najeriya. Cikin makon nan mashahuriyar marubuciyar nan Chimamanda Adichie ta yi zargin cewa sakaci a wani asibiti da ke Legas ya janyo mutuwar ɗanta. Daidai lokacin ne kuma hukumomi a Kano suka tabbatar da rahoton cewa an barwa wata mata Aishatu Umar almakashi a ciki a lokacin da aka yi mata tiyata, kuma daga baya ta rasu.
Tana complain din pain, kamar tana jin wani abu a jikinta, da aka ce ai ba matsala tunda ai mata tiyata ne, with time zai bari. Tana jin ciwo sosai, ta kira on emergency, muka je asibiti. To bayan an yi gwaje-gwaje, aka yi hoto da x-ray, sai aka gano an ban mata almakashi a aikin da aka yi mata a baya. Ba amma kai ga fara mata aikin ba, Allah ya mata cikawa.
Shin me ake nufi da sakaci a ɓangaren lafiya? Yaya girman wannan matsala take a Najeriya? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin kawo ƙarshen matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To ga masu son bayyana ra'ayinsu a filin wanda zai zo muku a yau da ƙarfe 8:30 na dare agogon Najeriya da Nijar. Sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta shafinmu na sada zumunta da muhawara, wato BBC Hausa Facebook. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi Jamhuriyar Kamaru, inda shugaban 'yan adawar ƙasar Issa Tchiroma Bakary ya ce jam'iyyarsa za ta ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da za a yi a wannan shekarar, yana mai zargin cewa zaɓen wani yunkuri ne na gwamnati na ƙwace ikon majalisa. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar, Tchiroma Bakary, wanda a halin yanzu yake gudun hijira a Gambia, ya ce duk wani ɗan jam'iyyarsa ta Cameroon National Salvation Front ko kuma duk wata jam'iyyar siyasa da ke shirin shiga zaɓen zai zamo tamkar ya amince da aikata ba daidai ba ne, kuma zai iya shiga a yi da shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Sanarwar da aka fitar jiya Alhamis ta ce kwamitin zartarwa na jam'iyyar ba zai amince da duk wani ɗan jam'iyyar ya kaucewa wannan alƙiblar siyasa da jam'iyyar ta fuskanta ba. Matakin na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa tsohon kakakin gwamnatin mai shekaru 76 na tattaunawa kan komawa ƙasarsa, wacce ya gujewa jim kaɗan bayan ya ikirarin lashe zaɓe, amma bisa sharaɗin yin watsi da ikirarinsa na cewa shine ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Sai dai Mr. Bakari, wanda ke kiran kansa halastaccen shugaban ƙasar, ya dage kan cewa bai taɓa niyyar yin watsi da nasarar zaɓensa ba kafin lokacin ko kuma bayan kaɗa ƙuri'a. Duk da zarge-zargen maguɗin zaɓe, Majalisar Tsarin Mulkin Kamaru ta ayyana daɗaɗɗen shugaban ƙasar Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba. Har yanzu dai babu tabbas ko matakin da Mr. Bakari ya ɗauka na ƙauracewa tagwayen zaɓukan da ke tafe zai yi tasiri kai tsaye kan sakamakonsu, tun da dama jam'iyyar CPDM mai mulki ta Mr. Biya ce ta mamaye fagen siyasar ƙasar. Ƙauracewa zaɓe a matsayin nuna rashin amincewa ya zama ruwan dare a tsakanin jam'iyyun adawar ƙasar, inda jam'iyyu masu kaifin adawa kamar SDF ta tsohon shugaban ƙasar marigayi Ni John Fru Ndi da jam'iyyar CRM ta Maurice Kamto suka ɗauki irin wannan matsayar a baya. Har yanzu dai ba a san takamaimai ranar da za a gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi na bana ba. Da farko dai an shirya yin su ne a watan Fabrairun bara, amma shugaba Biya ya ɗage su da shekara guda a watan Yulin 2024, inda magoya bayansa suka ce an yi hakan ne saboda buƙatar daidaita kalandar zaɓe ta 2025. Masu suka dai sun ce an ɗauki wannan matakin ne domin baiwa shugaba mai ci da jam'iyyarsa damar samun nasara kan 'yan takarar hamayya a zaɓen shugaban ƙasa da na yankuna. Kasancewarsa mai shekaru 92, Paul Biya shine shugaba mafi tsufa a duniya. Wa'adinsa na yanzu zai ƙare ne a shekarar 2032, lokacin da zai kai shekaru kusan 100 a duniya. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa.
Ke komawa Najeriya, masu ruwa da tsaki daga yankin gabashin jihar Sokoto wadda ke fama da rashin tsaro sun yi kira ga gwamnati da jami'an tsaro da su kai ɗaukin gaggawa ga yankin sakamakon ƙara dagulewar matsalolin tsaro a can. Hakan na zuwa ne dai bayan da wasu 'yan bindiga suka shiga garin Kyara da ke karamar hukumar Sabon Birni, inda suka kashe mutane bakwai, suka raunata wasu, tare da yin garkuwa da wasu da kuma sace dukiya mai yawa.
Wannan hari na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan ɗaruruwan mutane daga garin wato Tidibale da kewaye a ƙaramar hukumar Isa suka tsere daga gidajensu sakamakon barazanar da madugun 'yan bindigar nan Bello Turji ya musu. Sanata Ibrahim Lamido shine mai majalisar dattawan Najeriya, kuma ya bayyana takaicinsa ga halin da mazaɓar tasa ke ƙara shiga na rashin tsaro a hirarsa da Haruna Shehu Tangaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu ya zama abun takaici da baƙin ciki. Abu ne wanda ya kasance ƙasanmu ta koma kamar ba ƙasa ba. Al'ummarmu sun koma kamar ba mutane ba yadda ake ta wannan abu yau a ce an yi za a ɗauki mataki gobe gata haka dai. Yau ga shi har ɗan ta'adda ya ba mutanen wannan ƙauye cewa ya ba su lokaci kaza da su tashi su bar wannan gari nasu. So yanzu idan ka ce babu gwamnati sai gwamnatin shi, ai ba ka yi laifi ba. Wannan abu ya zama abun baƙin ciki gare mu.
Game da halin da su al'ummomin da suka bar garuruwansu sakamakon wannan barazanar suke ciki, waɗanne irin bayanai ka samu dangane da halin da suke ciki?
Bayanan da na samu babu daɗi. Wannan local government da nake gaya maka, wannan ƙauye cikin local government ɗina ne. Bayanai babu daɗi. Bayanan ma idan za mu ci gaba mu faɗi da ni da kai nan dukkanmu za mu shiga cikin wani abu ko ma mu yi kuka saboda irin baƙin cikin da a cikin wannan bayani. So bai da kyau, bai da daɗi da faɗin shi.
Ku ne wakilansu, kamar akwai wasu matakai da kuke ɗauka na ganin na ɗaya an sama musu agaji na abinci, wurin kwana da magunguna da makamantansu. Na biyu kuma a ga cewa an maido da ko kuma an yaƙi matsalar tsaron da ta rabo su da muhallansu har an maida su.
Ni dai a gefe na ina nan ina tunanin shirin da zan yi domin in ga irin taimakon da ya kamata in ba su. Wannan abu abun baƙin ciki ne, Allah ka isa mana.
Amma wani zai mamaki a ce kai a zamanka na shugaba ko wakilin al'umma kuma kana Allah ya isa, kamar baka da wani kataɓus wani abu da za ka iya yi kenan?
Abin da zan iya yi na riga na yi kuma ina nan ina yi. Allah ya sani, jama'a sun sani. Ina nan ina ba da ta gudunmuwar da ya dace a harkar tsaro. Kuma ina son ka sani harkar tsaro ba ta alaƙanta gare ni ba. Harkar tsaro ya koma ga harkar gwamna ne, shugaban ƙasa da sauransu. Ni ɗan majalisa ne ni, amma kuma a matsayina na ɗan majalisa abubuwan da nake Allah ya sani kuma su al'umma sun san gudunmuwar da nake ba da a harkar tsaro. Iyaka ba zan iya cewa ba zan iya yin ta 100%, amma gwargwadon abin da nake iya yi ina nan ina yi kuma ba zan fasa ba kuma zan ci gaba da yi.
Amma akwai wani abu da kake yi na jan hankalin su waɗanda ka ce wannan nauyin ya rataya a wuyansu, misali gwamnati, shugaban ƙasa, na ganin sun yi abin da ya dace don samar da tsaro a wannan yankin?
Ai sun yi ni sanin ta abin da ke faruwa domin ko suna samun bayanai na sirri. Sun fi ni sani. Amma shi mai girma shugaban ƙasa na zauna da shi ya ɗaya biyu kuma mun yi magana kuma ya ce zai ɗauki mataki.
Samu, food delivery in Abuja.
So muna nan muna jiran muga matakin da za a ɗauka shine kawai.
Sanata Ibrahim Lamido kenan. To yayin da yanayin sanyi da hazo ke ci gaba da kaɗawa a wasu sassan Najeriya, masu fama da larurori kamar asma da masu fama da larurar numfashi na kokawa da yanayin saboda yadda yake shafar lafiyarsu. Tun dai a farko wato a ƙarshen mako ne yanayin zafi ya sauya inda iska mai ƙura da sanyi ke ci gaba da kaɗawa, abin da ke shafar harkokin yau da kullum da kuma lafiya. To kowace shawara likitoci ke baiwa al'umma a irin wannan yanayi? Wannan na kunshe cikin rahoton da Zahraddeen Lawal ya aiko mana daga Kano.
Wannan yanayi da aka shiga dai ya sanya jama'a da dama cikin rashin sukuni, musamman waɗanda suke da larurorin da suka shafi numfashi. Masana yanayi da muhalli sun bayyana cewa a bana an samu sauye-sauye game da yadda hunturu ke shigowa saboda tasirin sauyin yanayi. Alhaji Umar Sale Anka ƙwararre ne akan muhalli ya yi ƙarin haske.
A bana abin da ya sa na ga abin da ya ɗau hankali batun wannan magana na hazo ko shigowar sanyi, saboda ɗan tsaiko da aka samu sakamakon tunda an saba tun Disamba yawanci akan yi Kirsimeti cikin wannan yanayi, sai kuma Allah ya sa bana ba a yi ba. So amma ba sabon abu ba ne wanda ba dama ba a cika samun irin wannan lokacin mazaraddin sai an yi kamar shekara 30. Tsari ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ƙasar nan a duniya.
Haka take zagayawa, kuma sakamakon ita iskar da take zagaya guri ɗaya da kuma wadda take tasowa da ƙura, a wani lokaci zaka ga an samu rana ko kuma zafi. Ina ga masana shine suke sanar da cewar yawanci zaka ga ana yin mura saboda wannan sauyin yakan ɗan za a yi sanyi da safe kuma rana ta ɗan ɗaga kaga zafi.
Irin wannan yanayi yana jefa masu larurorin da suka shafi numfashi cikin damuwa, kamar Malama Rukayya Ahmad da ke fama da larurar asma a jihar Kano.
Ka san su masu asma lokacin hunturu sanyi numfashinmu lungs ɗinmu yana matsewa wuri guda, baya samun wajen da zai samu isasshen iska.
Wato huhu kenan ko?
Eh, huhunmu sai mu ringa jin numfashinmu yana sama-sama yana ɗaukewa. To shi yasa abin da kawai nake yi a matsayina na mai asma shine in zauna a gida, in kare kaina, in tabbatar da inhalers ɗina gaba ɗaya suna kusa da ni. Idan na ji alamun huhun nawa yana abu na sa inhaler kuma na ga yaƙi, to dole sai na dangana da asibiti. To a wannan yanayin gaskiya ina yawan ziyartar asibiti ko da safe ko da rana dai ko da daddare dai, ya danganta, saboda ina yawan samun attack.
Kowace shawara masana lafiya za su baiwa jama'a? Profesa Isa Sadiq Abubakar ƙwararren likita ne a Najeriya.
A lokaci irin wannan yana da kyau a yi shiri domin a kare kai daga sanyi da ƙura. Amma kuma in mutum zai fita ne wato cikin wannan lokaci na sanyi, rana kuma in ta yi rana ta buɗe kuma ta zo da zafi, to sai mutum ya yi tanadin kaya kuma wanda ba su da nauyi yadda in sun samu nutsuwa za su iya canzawa don kar kuma zafin shi ma ya yi musu yawa. Saboda canje-canjen yana zuwa ba za ka iya tantancewa yau gaba ɗaya sanyi za a yi ko kuma zafi za a yi ba.
Wannan yanayi dai ba kawai ɓangaren lafiyar al'umma ya shafa ba, ya haifar da tseko a fannin sufurin jiragen sama, inda rahotanni ke cewa kamfanonin sufurin jirgin sama da dama sun dakatar da jigila saboda turnikewar hunturu. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To limamin musuluncin nan ɗan Najeriya da ya samu yabo a ƙasar da ma duniya baki ɗaya sakamakon kare Kiristoci daga wasu yayin wani hari a jihar Filato a shekarar 2018 ya rasu yana da shekaru 92 a duniya. Malam Abdullahi Abubakar, babban limamin ƙauyen Gar da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi, ya zama jarumi a lokacin da ya buɗe masallacinsa da kuma gidansa ga Kiristoci aƙalla 300 da wasu mutanen waɗanda suke gujewa hare-haren 'yan bindiga duk wadda ba addininsu ɗaya ba. Kan haka ne Haruna Ibrahim Kakangi ya tuntuɓi ɗan autan malamin, wato Sale Abubakar Abdullahi, domin jin ƙarin bayani.
Ya rasu jiya da daddare ƙarfe 9.
Kamar ya yi rashin lafiya ne, mecece sanadiyar rasuwar tasa?
Ya yi rashin lafiya kwanakin bayan rashin lafiya wanda dama yana da ciwon zuciya. So ya zo ya jinya a Plateau Hospital. Ya ji sauƙi har aka sallame shi.
A cikin garin Jos kenan?
Eh, a cikin garin Jos. Har ya yi wajen wata 3 ko 4 bai koma asibiti ba. So last week Wednesday ciwon shi ya tashi, ya zo medical check-up sai suka ce.
Da ya zo asibiti a sake duba shi kenan?
Eh, suka ce to gaskiya sai da kwantar da shi. Shine na ce to su kwantar da shi. To sun kwantar da shi satin da ya gabata ranar Laraba. To sai jiya Allah ya mai rasuwa ƙarfe 9 na dare.
A nan cikin garin Jos kenan ya rasu?
Eh, a nan cikin garin Jos a Plateau Hospital.
To bayan rasuwarsa ya aka kenan a nan Jos din, za a yi jana'iza ko kuwa?
A ba a nan Jos din ba ne, an mayar da shi gida can Excellent. Yalwan Ginda Akwati a Barkin Ladi.
Kamar yaushe ake sa ran za a yi jana'iza?
Ƙarfe 2 ne bayan sallan Juma'a.
Ya za ka kwatanta halayen shi marigayi?
Gaskiya malam mutum ne jajirtacce ga 'ya'yan shi wajen tarbiyya da ba su haƙƙin karatu da kuma da kula da su. Ina nufin haƙƙi na iyaye akan 'ya'ya. Domin gode Allah da tarbiyyar da ya ba mu, da kuma mutum ne mai son zaman lafiya a duk inda yake. Duk inda yake ya samu za ka ji yana maganan a zauna lafiya, a yi haƙuri, ko na duniya mai wucewa ne. Bai damu da wani abun duniya ba ko kaɗan.
A baya bayan nan, bayan labarin abin da ya yi na kare mabiya addinin Kirista daga kisa a lokacin da ake rikici, ya samu karramawa daban-daban. Kamar ya hakan ya shafi rayuwar shi da kuma zamantakewan ku da shi?
Ganin gaskiya ya yi abin ne don Allah. To amma kuma ka san shi Allah sakamakon shi yakan iya farawa tun daga duniya ne, ba sai an je lahira ba. To Abin da kawai za mu ce gwamnati ta mai shine kawai ta kai shi hajji sau biyu, shine babban karramawa. Sai wasu takardu da wasu award award kawai da lokacin Buhari ya bashi.
Wato kamar lambobin karramawa.
Eh, wannan OON ɗin kenan ko?
Eh.
OON shine kawai wanda abin da zan ce aka bashi. Duk yawanci tafiyar da za a yi da ni ake yin tafiya.
Sale Abubakar Abdullahi kenan. To a gaida Haruna Shehu Tangaza da ya haɗa shirin, Daniel Ochai ya sada ni da ku. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, sai mun haɗu a shirinmu na ra'ayi riga da maraice.